Gwamnatin tarayya ta ce sabon tsarin albashi zai fara aiki a shekara mai zuwa. 'Yan majalisar tarayya sun ce daftarin kasafin kuɗin shekara mai zuwa fanko ne. Ƙungiyar OPEC ta ƙasashe masu arzikin mai ta zabtarewa Najeriya adadin gangan man da take haƙowa a kowace shekara. Daga ƙasashen ƙetare, 'yan uwan tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum sun ce tun watan Oktoba ba su da labarinsa. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam ɗauke da labaran. Gwamnatin tarayya ta ce sabon tsarin albashi mafi ƙaranci zai fara aiki daga 1 ga watan Afrilun shekara mai zuwa. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Idris Muhammad ne ya bayyana haka a wata hira da yi da manema labarai a garin Abuja. Ministan ya ce tsarin kashe kuɗi ya nuna cewa gwamnatin tarayya za ta ɓatar da Naira tiriliyan 24 da miliyan dubu 66 a kan albashin shekarun 2024 da 2025 da kuma 2026. Ya ƙara da cewa sakamakon cire tallafin man fetur, Bola Ahmed Tinubu ya amince da biyan Naira 35,000 ga ma'aikatan gwamnati kafin a yi ainihin ƙarin albashin. Wasu daga cikin 'yan majalisar tarayyar ƙasar nan sun koka da cewa yaudarar su aka yi domin babu komai a daftarin da Shugaba Tinubu ya gabatar musu sai fanko. Wannan shi ne karo na farko da shugaban ƙasa ya gabatar da daftarin kasafin kuɗi ba tare da kasafta shi ga ɓangarori daban-daban da za a yi aiki a kansu ba. Shugaba Bola Tinubu bai ce an ware wasu kuɗaɗe da ɓangaren ilimi ko kiwon lafiya ko noma ko hanyoyi da sauransu ba. Sai dai shugaban ya bayyana abin da za a ware wa ɓangarorin manyan ayyuka da ayyukan yau da kullum da kuma farashin da za a sayar da gangan ɗanyen man fetur a kasuwar duniya da kuma canjin dalar Amurka a kan Naira. Shugaba Tinubu ya ce minista mai kula da kasafin kuɗi zai kawo bayanin da ya kamata a daftarin da ya ƙunsa daga baya. Abin da ya sa Yusuf Shitu Galambi, ɗan jam'iyyar NNPP daga jihar Jigawa, ya bayyana shi da yaudara. Galambi ya ce kamata ya yi a kawo wa majalisa kasafin kuɗi tun watan tara domin a samu a kammala aiki a kai, saboda a fara aiwatar da kasafin a watan farkon shekara mai zuwa. Ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta zabtarewa Najeriya ganga 300,000 daga yawan ɗanyen man da take haƙowa a kowace shekara, kuma matakin zai fara aiki daga shekara mai zuwa ta 2024. Yanzu ɗanyen man da Najeriya za ta riƙa haƙowa kullum zai ragu zuwa ganga miliyan 1.500 a maimakon miliyan 1.800. Wannan mataki ya biyo bayan taron OPEC kan daidaita farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya da ya gudana a birnin Geneva. Ƙungiyar ta buƙaci kamfanoni uku masu zaman kansu na IHS da Rystad Energy da Wood Mackenzie su sanya ido wajen tabbatar da bin umarni a Najeriya da Angola da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Kafin taron dai, Najeriya ba ta iya haƙo ɗanyen mai ganga miliyan 1.580 da OPEC ta ƙayyade mata saboda matsalar tsaro. Najeriya dai na ta ƙoƙarin ƙara yawan man da take haƙowa da nufin ƙara kuɗaɗen shigarta, inda take ƙoƙarin tabbatar da tsaro a yankin Neja Delta da kuma daƙile masu fasa bututun mai. Wani yunƙuri na neman komawa ga yin amfani da makamashi mai tsafta a duniya da kuma magance matsalar sauyin yanayi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya halarci taron COP28 na yanayi a Dubai na wannan shekarar. Taron da aka fara daga ranar Alhamis 30 ga watan Nuwamba zuwa 12 ga watan nan na Disamba ya samu halartar shugabanni daga kowane sashe na faɗin duniya da hamshaƙan attajirai da masu rajin kare sauyin yanayi daga ƙasashe kusan 200. Halartar taron da Shugaba Tinubu ya yi ya ba shi damar ganawa da Sarki Charles na Ingila. Wannan hulɗar diflomasiyya tana jaddada ƙoƙarin haɗin gwiwa da ake buƙata a matakin ƙasa da ƙasa don yaƙi da sauyin yanayi. Cikin wata sanarwa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya wallafa a shafinsa na X, ya bayyana cewa ya gana da Sarki Charles na ƙasar Ingila da nufin ƙarfafa alaƙar Najeriya da ƙasar Birtaniya. Kwamishinar Kyautata Rayuwa ta Jihar Kaduna Rabi Salisu ta jaddada matsayin gwamnatin jihar na yin dandaka ga duk namiji ko macen da aka kama da aikata fyaɗe a jihar. Kwamishinar ta bayyana cewa hukuncin yin dandaka ga masu aikata fyaɗe ya yi daidai da dokar jihar na yaƙi da cin zarafi na shekarar 2018. Ta ce an samar da dokar ne bayan tuntuɓar hukumomi da ɓangaren da abin ya shafa.
Da kuma wayar da kan al'umma kan illolin fyaɗe. Ta sanar da hakan ne bayan taron masu ruwa da tsaki da ma'aikatar gudanar da cibiyar inganta lafiya ta bai ɗaya. Babban jami'in hukumar inganta lafiya na bai ɗaya, Dr. Austin Azuwe, ya ce taron na da mahimmanci wajen lalubo hanyoyi da dabaru domin samun nasarar yaƙi da matsalar cin zarafi a cikin al'umma. To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin, mai yaɗa shirye-shiryenta akan dekodar Star Times a tasha ta 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a tashar Muhasa Rediyo mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 92.3 a zangon FM a cikin birnin Kano. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram @MuhasaTVR, ko kuma ku kalli sauran shirye-shiryen namu ta YouTube @MuhasaTVR. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ci gaba. 'Yan bindiga sun kai mummunan hari gidan kwamishinan zaɓe a Lokoja, babban birnin jihar Kogi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana hakan a shafukanta na sada zumunta, inda ta ce maharan ɗauke da muggan makamai sun kai farmaki kan jami'an tsaron da ke wurin kuma sun kwashe mintuna suna artabu da su. Rahotanni sun tabbatar da cewa ba a samu rasa rai ba yayin wannan mummunan hari da aka kai. Wannan al'amari ya faru ne makonni kaɗan bayan kammala zaɓen jihar Kogin, wanda aka ayyana ɗan takarar APC Usman Ododo a matsayin wanda ya yi nasara. Haɗin gwiwar 'yan sanda da wasu jami'an tsaro ya kai ga kashe 'yan bindiga sama da 50 a jihar Taraba. Rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana cewa lamarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Bali ta bakin kakakinta Abdullahi Usman. Kakakin ya ce jami'an tsaron sun kai sumaman ne bayan sun samu ƙorafi daga mazauna yankin cewa 'yan bindigar sun addabe su. Abin da ya sa jami'an tsaro suka yi musu kwanton ɓauna, inda suka kashe fiye da 50. A wannan lokaci ne jami'an tsaro suka kai musu farmaki da harbe-harbe, inda suka karkashe su yayin da wasu suka samu munanan raunuka. Daga bisani bincike ya nuna cewa an kashe 'yan bindiga sama da mutum 50, in ji kakakin rundunar ta 'yan sanda. Sai dai ya ce 'yan bindigar sun kashe mutane 12 kafin isar jami'an tsaro, yana mai cewa yanzu haka jami'an su sun bazama domin kamo sauran 'yan bindigar da suka tsere ɗauke da raunukan bindiga. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta bayyana cewa sakamakon ɗumamar yanayi ne ya haddasa ruwan sama a wasu sassan arewacin ƙasar nan a ƙarshen makon da ya gabata zuwa farkon makon nan. A cewarta, wannan na ƙara tabbatar da irin illar da gurɓacewar sararin samaniya ke haifarwa, kuma ya zama dole a haɗa hannu wajen rage ɗumamar yanayi ta hanyar rage yaɗa iskar carbon dioxide ke gurɓata muhalli. Hukumar ta bayyana hakan ne a wajen wani taron ƙarawa juna sani da ta shirya wa 'yan jarida tare da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya wajen tunatar da 'yan jarida kan ɗumamar yanayi ta yadda za su faɗakar da al'ummar ƙasar nan. Taron ya gudana ne a wani otal a garin Abuja, inda ta ce wannan sharar fage ne kan babban taron da aka fara a ƙasar Dubai daga ranar 30 ga watan Nuwamba zuwa 12 ga watan Disamba. Hukumar ta NIMET ta nemi 'yan jarida su ƙara ƙaimi wurin faɗakar da al'ummar Najeriya kan illar ɗumamar yanayi a ɓangaren lafiya da tattalin arziki da kuma yadda za a magance matsalolin ta hanyar da ta dace. To a ƙasashen ƙetare kuwa, 'yan uwan tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum sun ce ba su da labarinsa tun ranar 18 ga watan Oktoban da ya gabata, suna masu Allah wadai da yadda ake kama wasunsu ana gudanar da bincike a kansu. Bazoum da matarsa Khadija Mabruk da kuma ɗansa Salim na tsare ne a fadar shugaban ƙasa tun ranar 26 ga watan Yuli da sojoji suka yi juyin mulki. Sojojin sun ƙi sakin su duk da kiraye-kirayen da ƙasashen duniya da ƙungiyoyi da dama ke ta yi. 'Yan uwan Bazoum sun faɗa a cikin wata sanarwa cewa hukumomin soji sun kama da dama daga cikinsu kuma suna bincike a kansu. Lauyan 'yan uwan na Bazoum, Ould Salim Sa'id, ya shaidawa manema labarai cewa sun lura da wani abin da ke faruwa kan iyalan shugaba Muhammad Bazoum. A cewar lauyan, a makon nan ne aka bincike gidajen ɗaya daga cikin 'ya'yan 'yan uwan Bazoum da na wani ɗan uwansa a Niamey, a babban birnin ƙasar ta Nijar.
To duk dai a Nijar ɗin, dakarun ƙasar da aka tura yankunan Gangam da Chechende sun kashe mayaƙan Boko Haram da dama a wani gumurzun da aka gwabza a tsakaninsu. Sojojin da ke ƙarƙashin rundunar haɗin gwiwa ta Multinational Joint Task Force sun kuma yi nasarar ceto wasu mata daga hannun mayaƙan ƙungiyar da aka yi garkuwa da su. Sojojin sun kuma ragargaji 'yan ta'addar ne a yankin Owa na ƙasar Nijar a matsayin martani ga sace wasu mata biyu da Boko Haram ta yi a yankunan Dagaya da Chechende. Wata majiyar leƙen asiri ta bayyana cewa 'yan ta'addar suna ƙoƙarin tserewa ne sai sojojin Nijar na Chadi suka yi gaggawar kutsawa cikinsu inda suka kashe wasu da dama. To labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga maimaicin muhimman kanunsu da aka ji tun da fari. Ji cewa gwamnatin tarayya ta ce sabon tsarin albashi zai fara aiki a shekara mai zuwa. Kazalika an ji cewa 'yan majalisar tarayya sun ce daftarin kasafin kuɗin shekara mai zuwa fanko ne. Kazalika mun bayyana muku cewa ƙungiyar OPEC ta ƙasashe masu arzikin mai ta zabtare wa Najeriya adadin gargaman da take haƙowa a kowace rana. Daga ƙetare an ji cewa 'yan uwan tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum sun ce tun watan Oktoba ba su da labarinsa. A madadin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na gabatar nake cewa ku huta lafiya.